Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 2 ga Yunin 1977 aka kafa gidan talabijin na gwamnatin tarayya, wato NTA. Gwamnatin mulkin soja ta Janar Obasanjo ce ta kafa hukumar NTA bayan da ta ƙwace gidajen talabijin na jihohi, ta haɗa da NBC mallakar gwamnatin tarayya, a wani ɓangare na shirin miƙa mulki ga farar hula. Ministan yaɗa labarai Ayo Ogunlade shi ne ya ƙaddamar da hukumar NTA ɗin ƙarƙashin Mr. Dele Maduka a ɗakin taro na National Theatre da ke Iganmu, Lagos. Minista ya ce an mayar da ikon tafiyar da talabijin hannun gwamnatin tarayya ne ita kaɗai saboda fargabar kada 'yan siyasa su yi amfani da ita wurin rarraba kan al'ummar ƙasa. Tun da fari dai siyasa ce ta jawo aka fara gidan talabijin a Najeriya. Yadda lamarin ya faru kuwa, gwamna janar na Najeriya ƙarƙashin mulkin mallakar Birtaniya ne ya shiga gidan rediyo ya yi kaca-kaca da jagoran siyasar jihar Yamma, Chief Obafemi Awolowo. Ko da Chief Awolowo ya yi ƙoƙarin mayar da martani, sai hukumomin rediyon suka hana shi. Wannan ce ta sa da aka je taron tsarin mulki na 1957 ya buƙaci a baiwa jihohi damar buɗe kafafen yaɗa labarai na ƙashin kansu. Bayan da hakan ta samu, sai ya fara da buɗe gidan talabijin a ranar 31 ga Oktoban 1959 a birnin Ibadan. Wannan tasha ta WNTV ita ce ta farko a nahiyar Afirka kudu da Sahara. A shekarar 1960 gwamnatin jihar Gabas ita ma ta kafa tata talabijin ɗin mai suna ENTV. A 1962 gwamnatin jihar Arewa ta buɗe kamfanin yaɗa labarai na BCNN. Shi wannan kamfanin shi ne ya kafa gidan talabijin na RKTV da ke Kaduna. Shi ne kuma ya buɗe reshe a Kano a shekarar 1963. Ita ma gwamnatin tarayya ta buɗe tata talabijin ɗin a Legas a shekarar 1962 da sunan NBC. A shekarar 1972 kuma jihar Yamma ta Tsakiya mai hedkwata a birnin Benin ta buɗe tata tashar. A 1975 jihar Benue Plateau ta buɗe BPTV a birnin Jos, wacce ita ce talabijin mai kala ta farko a tarihin Najeriya. Dukkan waɗannan tashoshin ne gwamnatin tarayya ta ƙwace su a watan Afrilun 1976. A rana irin ta yau kuma, wato 2 ga watan Yunin 1977, sai aka dunƙule su duka aka mayar da su NTA. Sai dai burin gwamnatin Obasanjo na kafa NTA ɗin bai cika ba, domin kuwa ana miƙa mulki ga farar hula. Jihohin da suke adawa da gwamnati mai ci ta NPN sai suka buɗe nasu gidajen talabijin ɗin, waɗanda suka ci gaba da yin adawa da gwamnatin tarayya, yayin da ita kuma NTA ta zama tana adawa da jihohin da ba sa tare da gwamnatin tarayya. Haka dai gidajen talabijin suka ci gaba da ƙaruwa a Najeriya, har sai kuma lokacin da Janar Ibrahim Badamasi Babangida yake nasa shirin na miƙa mulki ga farar hula, inda shi kuma ya yi doka a shekarar 1992 wacce ta ba wa kamfanoni masu zaman kansu damar buɗe gidajen talabijin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.